Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ishara wallafar Firdaus Freedom. Duk da ban san inda za ni ba, amma bana jin zan ƙara kwana a gidan nan. Dole komai rintsi komai wuya na koma ga iyayena. Don haka ina jin kafa ta ɗauke, na ɗauki hijabi na na saka. Yayin da nake jin jikina bashi-bashi, domin rabon da na yi wanka na fi ƙarfin sati ɗaya. Na saɗaɗa a hankali tare da addu'ar Allah ya sa kada mahaukacin karensu ya tona min asiri. Yayin da nake addu'ar duk da ta zo raina, duk da ina jin tsoro da fargaba kada abin da ya faru a baya ya sake faruwa, amma ban yi sanyi ba. Haka na fito tsakar gidan yayin da farin wata ya haske farfajiyar gidan. Cikin sa'a muka haɗa ido da karen yana kwance a tsakar gida, kamar zai taso sai kuma ya koma, da alamu dai ya gane ni. Na sauke ajiyar zuciya tare da dafe ƙirjina ina lasar laɓa kafin na danna kai na fice daga gidan. Na soma tafiya ba tare da na juya ba, tare da addu'o'i birjik a bakina. Duk hanyar da muka biyo babu wacce ta ɓace min, don haka na soma tafiya da sassarfa. Tun ina yi cikin daɗin rai har na soma tsayawa ina hutawa. Ga dajin babu wani motsin mutum sai kukan dabbobi. Ban san ya adadin awannin da na ɗauka ina tafiya ba. Allah ne kaɗai ya kare ni na tsallake rafukan da muka biyo cikin daren nan, na isa inda mota ta ajiye mu muka hawo mashin. Na yi hamdala na nufi gidan man da ke gefe ɗaya, da alamu ma an daɗe ba amfani da shi. A nan ciki na raɓa na zauna ina hawaye, ga sauro, ga sanyi, ga yunwa, amma haka na shimfiɗa ɗan kwalina na kishingiɗa. Lokacin da na farka gari ya yi tar, na miƙe a ɗimauce na fito daga gurin. Inda na soma kokawar tsayar da mota da addu'ar kada Allah ya sa wani ya fahimci bana gidan har sai na yi nisa. Cikin sa'a na samu wani ya tsaya, na rushe da kuka na ce ya taimake ni, wallahi sato na aka yi, ban san inda zan je ba. Ya ce idan na yarda ya kai ni police station, na kiɗa kai alamun na yarda, sannan fa ya ɗauke ni. Aka saka ni a boot a cikin tumaki. A haka ma na dinga yi masa godiya. Wajen ƙarfe 8 muka je police station, aka min tambayoyi, sannan aka amshi lambar wayar Abu aka kira. Bawan Allah ina jin yadda ya ruɗe, ya ce insha Allahu komai dare zai zo Taraba a yau. Suka ce masa to, ina zaune ina sharar hawaye. Ni wallahi ban ma san yana ƙaunata har haka ba sai yanzu. Kamar munafuka kaina a ƙasa tunda na zauna. Allah ya sani ina masifar kunyar haɗa ido da mamana. Ita kam ta zuba min ido, ban san me take kallo a jikina ba. Zuwa can ta sauke numfashi ta ce, Zainabu, ke ce kika koma haka cikin abin da bai fi watanni 2 ba? To Allah ya kyauta. Asma ce ta shigo ɗakin, ko inda nake bata kalla ba, da alamu dai bata gane ni ba. Ganin ta ɗauki abin da za ta ɗauka za ta fita yasa na kira sunanta. Ta ce na'am, wace ce? Na ɗago muka haɗa ido, sai na ga ta tuntsire da dariya tana tafa hannu. Mamaki ne ya kama ni. Na bi kaina da kallo ban ga abin dariya ba, gashi babu damar na ci ubanta, don haka na mai da kaina ƙasa tare da ɗaure fuskata. Ina jin lokacin da mama ta daka mata tsawa tana faɗin, dariyar me kike yi ne? Guntse baki ta yi, ta ce kamar fayaya na gani, da alamu a ƙasa ta taho ba a jirgi ba. Sannan na ga ta ce idan ta tafi mu da ita har abada sai dai idan mun je maula gidanta, sai ga yaya ko shekara bata haɗa ba ta dawo gida. Ban san lokacin da Asma ta koyi magana har haka ba. Yar da dan ubanta idan ta ganni jikinta har rawa yake yi, amma shine take jeho min magana haka. Na limshe ido kawai lokacin da mama ta ce ba na son sakarci, wuce ki je ki yi min wanke-wanke. Ta ce to momi, ta faɗa cikin annashuwa. Na jinjina kalmar momi domin wani sabon salo na jita. Na miƙe karb ina faɗin in yi, mama ta ce min me zaki? A sanye na ce wanke-wanken. Ta ce a'a bar shi, yanzu fa kika iso, tashi ki je ki ɗebo ruwa ki yi wanka ki ci abinci kafin baban Asma'u ya dawo. Na limshe ido dan bana jin zan iya wanka ba tare na saka wani abu a cikina ba. Na tausasa murya na ce mama, idan da akwai abincin a taimaka min da shi. To ta faɗa tare da bina da kallon mamaki. Wallahi na san dan uwa uwa ce, da ban isa ta saurare ni ba. Ta kawo min dambu da kuli-kuli da man gyaɗa. Tana faɗin gashi kuma ba sadin, ban sani ba ko zaki iya ci a haka. Na lura dambu na so na. Don haka na ja kwanan duk da na san bakar magana ce ta faɗa min, ai ni ko babu mai ma zan iya ci a haka. Sai na tuna wata shegiyar jalof ɗin da Harira ta yi mana daga manja sai gishiri. Kuma a haka wadda aka bani bata fi cokali 5 ba. Na share hawaye na tare da ci gaba da tura dambun nan. Sai ka ce wata mai ciwon yunwa.
Yaro ne ya shigo yana faɗin wai an ce Zainabu ta iso, in ji wa, wai mijinta ne Samir. Wata shaƙa da dambun ya yi mini, idona ya fito waje yayin da nake ganin mutuwa ido da ido, nan da nan idona ya yi jawur. Na riƙe maƙoshi ina neman ɗaukin a bani ruwa. Ban san lokacin da na kifar da dambun da ke gabana ba, na nufi gurin mama da ta yi hanyar kicin jikina na rawa, ni riƙo hannayenta ina faɗin, "Mama, don girman Allah ku ce masa ban zo ba, ku ce masa na rasu a hanya, wallahi ba zan ƙara komawa gare shi ba, na shiga uku na lalace." Alkazubu haramun, na ji muryar Asma daga bayana, na juya na yi kanta cikin kuka na riƙo ƙafafunta ina faɗin, "Yanzu sai ki ce masa na zo? Haba Asma, kin kuwa san tsananin wahalar da na sha a hannunsa? Ba kya tausayin yayarki?" Ban san Asma na da wayau ba, sai ta buɗe baki ta ce, "Ke ce fa yaye kika zaɓe shi a kanmu ko kin manta ne? Ni kam na daina ƙarya, dama ke ce kika koya min a baya." Gaskiya ta faɗa, sai dai ban san me yasa Asma ta canja min ba, ban san me yasa ba ta ƙaunata ba, don haka na sulale a gurin ina kuka tare da roƙon mama kar ta faɗa wa Samir na zo. Kawai su ce na mutu a hanya, ni kan wallahi ban ma san iskancin da ta kawo shi nan ba, ban ga dalilin da zai sa ya biyo ni ba. Ka je ka faɗa masa tana nan, mama ta faɗa cikin sanyin murya. Asma ta fita da sauri lokacin yaron da aka aiko har ya fita. Ban san me ta faɗa masa ba sai dawowa ta yi tana faɗin ya ce ta fito ne ba tare da izininsa ba. Mama ta kalle ni cike da takaici ta ce, "To je ki ce wai yayi haƙuri bayan isha'i ya dawo idan mahaifinta ya shigo." Na miƙe a sanyaye na shiga tsohon ɗaki na sai na ji ma yunwar ta bar jikina. Na baje bisa katifa ina kukan zuci. Kafin na fahimci babu inda kukan zai kai ni, don haka na fito na ɗauki buta na ɗaura alwala, sannan na koma ɗaki na kabbara sallah. Na daɗe ina roƙon Allah gafara tare da tuba gare shi kafin na ɗauki Alƙur'ani na soma karantawa ina hawaye. Yayin da nasihar Samir ta gagara barin cikin kaina, sai da baba ya dawo sannan aka kira ni. Ina shiga ɗakin na iske Samir shi ma a tsugunne. Na yi baya jikina na rawa, sai ka ce wacce ta ga mugun abu, domin har ga Allah ko ganin Samir bana son yi. "Shigo ki zauna," baba ya umarce ni. Babu musu na zauna ina kallon ƙasa. Cikin girmamawa ya gaishe da baba yayin da ya amsa masa da lafiya lau Malam Saminu. A tare muka ɗago ido muka kalli baba domin babu wanda ya zaton ya san sunansa na gaskiya. Baba ya murmusa yana tambayar ko ba haka sunan yake ba. Samir ya gyaɗa kai alamun eh, madalla. Ya wajen innar taku, da fatan jikin nata da sauƙi ko? Baba ya ƙara goge min hadda. Mamaki ne ya kusan daskarar da ni, a raina nake juya kalamansa. Ina tambayar kaina dama ya san ɗorin ɗosano ne? Ko dai ba ita yake nufi ba, to kuma ina ya san sunan Samir na gaskiya? Ina buƙatar amsa, don haka na kira sunansa. Katse ni yayi ta hanyar ɗaga min hannu ya ce, "Dakata. Kuna mamaki ne gaba ɗayan ku ko? Ko kin yi zaton haka kawai zan ɗauki aure na bawa mutum ba tare da na san ko shi ɗin wane ne ba? Zainabu, na san Samir ɗa ne ga Malam Shu'aibu, mutanen da kika tozarta kika wulaƙanta, kuma na san Samir ƙarya yake miki akan kowace kalma tasa, tun daga dukiya, soyayya da kuma na kalamansa na ƙarya. Na san Samir sosai, da ƙafafuna na taka na je garinsu. Amma duk da haka na yarda na aura miki shi, kin san meye dalili?" Na girgiza kaina ina hawaye. Ina da tabbacin zaki fi gane karatun duniya a wajensa, saboda yana da kyakkyawar alaƙa da iyayensa. Na san wannan tozarcin ba zai bari ki ci banza ba. Tabbas kuwa na gane, na hau girgiza kai ina roƙon su gafara gaba ɗaya. Iyayena wasu kalar mutane ne masu sanyin zuciya, don haka ba tare da ɓata lokaci ba suka yafe min. Na roƙi gafarar 'yan uwana maza da ke zaune a gurin, domin har ga Allah na yi nadamar abubuwan da na aikata a baya. Kuma su kansu sun yarda bisa kalamai da hawayen da ke kwance a fuskata. Sai dai maganar cikin da ke jikina ita ce ta datse alaƙar aurena da Samir, inda baba ya tabbatar masa da cewa ba a aure da ciki. Amma muddin yana son ci gaba da zama da ni, to ya tafi, idan na sauka sai ya dawo a ɗaura mana aure da shi, bisa sharaɗin zai nemi sana'a daidai gwargwado wacce za ta rufa mana asiri baki ɗaya. A take kuma yayi na'am da sharaɗin baba, ya kuma yi alƙawarin zai gyara halayensa shi ma. Duk da bana sha'awar komawa ga Samir, sai dai bani da wani zaɓi da ya rage min. Dole bayan na haihu na koma gare shi, ko domin rufin asirin abin da ke cikina da kuma ni kaina, duk da na san bai da gado ga mahaifinsa. Amma shi ne rufin asirinsa, sannan a yadda kowa ya san tarihin rashin kunyata, ba na jin akwai uwar da za ta bar ɗanta ya kusance ni da niyyar aure, dole sai dai shi Samir ɗin.
Na gyara rayuwata fiye da zaton mutane, na ɗauki nasihar Samir yayin da na zage gurin kyautata musu, sannan na maida lamurana ga Ubangiji. Babu dare babu rana, kullum gafararsa nake nema, sannan na ƙulla kyakkyawar alaƙa da 'yan uwana. Su ma kuma iyayena ba su nuna min komai ba, mun mance rayuwar baya mun tari gaba. A haka har Allah ya sa na sauka lafiya, na haifi kyakkyawan ɗana mai kama da mahaifinsa, ya ci sunan Shu'aibu, muna kiransa da Amir. Sai dai abin da ya bani mamaki shine ta yadda jama'a har suka iya lissafa da ciki na ya aure, unguwa ta karaɗe, kuma duk wanda ya ji babu mai ƙaryatawa sai dai a ce zan aikata. Na haihu da wata 6 aka mai da aurena da Samir, inda ya ɗauke mu ya mai da mu Taraba, daga ni sai katifata, domin baba cewa yayi ba zai sake yi min kayan ɗaki ba, kawai in tafi haka. Samir ya kama mana ɗan ƙaramin gida a cikin garin, saɓanin ƙauyen da aka kai ni. Sannan ya maido da ɗorin ɗosano da Harira gidan. Ina matuƙar ƙoƙari wajen kulawa da ɗorin ɗosano saboda na fahimci wata irin soyayya take yi min wacce ban san dalilin ta ba. Yayin da muke gurzar juna ni da Harira domin san ba ta da mutunci ko kaɗan. Ta ɓangaren Samir kuwa aikin fenti ya fara, kuma alhamdulillah ana samu sosai saboda ya dage ya koya yadda ya kamata, don haka ba da wata matsala daga gare shi. Amir na da shekara 3 muka ƙulla alaƙa da tashin hankali, sanadin hannunsa da ƙafarsa ɗaya da suka shanye suka koma irin na kakarsa. Haka bakinsa ma ya karkace, sai a lokacin ne nake ji a gurin Harira wai lalurar tasu ta gado ce. Kuma ta fi bibiyar wanda suka fi nuna wa ƙauna. Na ci kuka sosai, ƙarshe na bar wa Allah komai, muka ci gaba da addu'a tare da neman magani, sai dai babu alamun sauƙi ko kaɗan. Gashi Allah ya ɗora mana wata irin ƙaunarsa duka. Duk da yaron baya jin magana ko kaɗan. Bayan shekaru 17 na ɗago na kalle shi lokacin da yake niyyar barin gida. A hankali na ture kayan wankin da ke gabana ina faɗin, "Zo nan Amir." Ko kallon inda nake bai yi ba. Ya nufi hanyar ƙofar gida. Na miƙe da sauri domin raina bai bani ba. Ina zaton kuɗin da Samir ya bani ajiya ne ya ɗauke. Domin yanzu ba da damar ajiye kuɗi ba tare da Amir ya taɓa su ba. A bakin ƙofa na cin masa, raina a fusace, na janyo shi ina lalubar aljihunsa na ce, "Me ka ɗauka?" "Me fa?" ya tambaye ni shi ma. "Ƙarya kake wallahi, mu ga wancan aljihun." Na jefa hannuna a cikin aljihunsa. "Ke, ki sake ni na ce," ya faɗa yana kokawar ƙwace aljihunsa da na riƙe. Jin alamun kuɗi a aljihun yasa na ce, "Ba zan saki ba, fito masa da kuɗinsa Amir." "Ni fa ban ɗauka ba malama." "Idan baka ɗauka ba ka tsaya in gani mana." Ganin da gaske nake zan karɓe kuɗin ya sa shi ya fara faɗin, "Wallahi ba zan ba da ba, idan kuma zaki kwata ne to mu gani." Wasa wasa muka soma kokawa da Amir lokaci guda. Bakin ciki ya turnike zuciyata ganin irin wahalar da nake sha da shi, amma babu wacce ya raina irina. Don haka na ɗaga hannu na sharara masa mari yayin da hawayen bakin ciki ke zuba a ƙwayar idona. "Ni kika mara?" ya faɗa a fusace. Cikin kuka na ce, "An mare ka dan ubanka." Bai yi wata wata ba ya zaro yar ƙaramar wuƙa a ƙugunsa. Kafin na farga ya shammace ni ya soka min wuƙar a ƙirji yayin da jini ya ɓalle min. Ni dai ban ƙara sanin inda nake ba sai buɗe ido na na yi na ganni kwance a gadon asibiti. A take komai ya dawo min sabo, na limshe ido na. Wai ni ce ɗan da na haifa ke neman gadon bayana, wato mafarki na ya tabbata. Na kalli Ali ɗan Harira da ke zaune a gefe na. A hankali na tambaye shi ina Salim da Fati. Dukkaninsu ‘ya'yana ne. Sun ce wai shegen lambo ne da ke, ƙaramar suka ce fa amma kika wani sheme ƙasa. Shine baba ya ce in zo in zauna da ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A tunanina bayan neman gafarar iyayena komai zai wuce. Ban taɓa sanin alhaki zai bibiye ni har yanzu ba. Allah na tuba, Allah ka yafe min. Ina tsoron na ɓata tsatsona. Ina tsoron abin ya ci gaba da tafiya har ƙarshen jini na. Me yasa na aikata haka ba tare da na yi tunanin abin da kai sai an maka ba? Ban yi tunanin abin zai shafi zuri'ata ba. Shin idan ɗana ya yi min, shi ma ɗansa zai yi masa kenan, haka shi ma nasa zai yi masa? Shin babu alhaki a tattare da ni kenan? Shin idan na koma ga Allah me zan faɗa masa? Allah ka tsayar min iya haka, Allah ka yafe min, Allah ka tausaya min, Allah ka shiryar min da zuri'ata. Haka na rinka faɗa ina kuka kuma ina roƙon Allah ya karɓi raina a daidai wannan lokacin. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai taken Ishara wanda Firdausu Musa Freedom ta wallafa.
Alkhairan da ke cikin wannan littafi Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya, kuskuren da ke ciki kuma Allah ya yafe mana. Godiya ga dukkan waɗanda suka bibiye mu tun daga farkon wannan littafi har zuwa yau da muka kawo ƙarshen sa. A madadin Mujtaba Abdulrahman wanda ya ɗawainiyar sada ni da ku, Zainab Mai Agogo ke cewa ku biyo mu a cikin wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.